To masu sauraro, barkamu da sake dawo a cikin littafin nan mai suna Na Tsani Maza, kashi na huɗu, wanda Aisha Isa ta rubuta, wanda ne Walila Muhammad Abdullah ne ke karanta muku. Kuma ku manta ba, a kashi na uku mun tsaya inda haka Raihan ya tsaya sokoko cike da mamaki a ransa ya ce, "Ni kuwa ba zan bar ki ba, insha Allah, har sai kin zama mallaki na, domin ina jin a jikina ke alkhairi ce gare ni, kuma na san ko me dalilin ki na tsanar maza ba zai kasance ƙaramin ba." Su TJ da abokansa na hango tsaye kusa da Raihan, su ma cike da mamaki da alamun sun ji maganar da su Raihan suka yi. Ta gefen su Raihan ya bi ya tafi, suka bi shi da ido. TJ ya ce, "Guys, muna da aiki ja a gabanmu, ba ku ga irin haɗuwar da guy ɗin nan ya yi ba, amma yarinyar nan ta watsa masa ƙasa a ido." AB ya ce, "Wai ya kake magana haka sai ka ce yau muka fara wannan harkar?" T-Boy ya ce, "Wallahi za mu koya mata lesson, kuma daga kan wannan guy ɗin ba za ta furta wannan kalmar na tsani maza ba a gabar kowane ɗa namiji. Sai mun ci moriya biyu a kanta." Bilkisu ce ta ƙaraso gun a guje tana waige-waige ko za ta ga motar Raihana, amma har ta ƙaraci dubanta ba ta ga motar a gun ba. Da na faɗa mata tare za mu koma gida, yanzu dole a gidan zan kwana, ni da na so kwana gidan Anty Hamida. Cinno baki ta yi tana tafiya sai magana take da kanta. Daidai za ta shiga hall TJ ce, "'Yan mata, don Allah tambaya muke." "Allah ya sa na sani." "Insha Allahu kin ma sani, please number sister ɗinki muke son ki bamu." "Kana nufin Anty Raihana?" "Eh, ita." "To, da fatan ba wani abu ta yi ba." "A'a, ba laifi ta yi ba, daman last week ne da ta je shagon mu shopping ta manta da ATM card ɗinta." "Allah sarki, to ina katin yake na kai mata?" Susa kai ya fara alamar rashin gaskiya don rasa abin faɗi yayi. T-Boy ya amshe maganar da sauri ya ce, "Wallahi mun manta da katin ne, don ko za ta ɗan taimaka mana da numbar ta, in ya so sai mu kira mu kai mata har gida." Jin ta yi tana nazarin maganar tasu, daga bisa ta ba su numba ta yi tafiyarta. Sai da suka bari ta shiga hall sai suka fashe da dariya tare da shan hannu. Aibi ya ce, "Kai baba, ka so fa ka kwafsa, in ba don T-Boy ba da yanzu ka jaza mana asara. Kai dai bari, ai shi yasa ne yau saurin karɓe zance. Yanzu dai bari na yi saving number ɗinta sai a bata hutun kwana 2. Kun ga lokacin ta riga da ta ware daga gajiyar biki ko?" Abi ya ce, "Ban ki taka ba, amma gaskiya na ƙago lasa wannan zuma." Tibo ya ce, "Kwantar da hankalinka, za ka sha zuma har ka ji ta ishe ka, domin da dukkan alamu 'yar hannu ce, yanayin shigarta ya isa ya tabbatar ma da haka." Murmushi TJ ya ce wacce ta fi kama da yake wato murmushi TJ ya yi wacce ta fi kama da yaƙe, sannan ya ce, "Gwamma dai mu bi a hankali don na ga alamun rashin nasara. Wai wani irin magana kenan? Ni fa na kula kamar kana mana baƙin ciki da wannan yarinya. Daɗin abin ma kai ɗaya ba ne, T-Boy ma ba wasa a wannan fannin na T-Boy ma ba wasa a wannan fannin na tsara mace. Allah rabu da shi, mu dai sai mun ɗana." Murmushi TJ ya yi haɗi da girgiza kai ya tashi ya koma hall. Wannan kenan. Bayan wata 3 abubuwa da dama sun faru a wa'innan watannin cikin har da kulluwar soyayya mai tsanani tsakanin Raihana da Tijjani wato TJ, domin tun bayan bikin Hamida da sati guda yake kashe ta da salon saƙon soyayya through SMS, tun ba ta damuwa har ya kai ga in bai mata sending saƙon ba sai ta tsinci kanta cikin matsanancin damuwa. A gefe guda kuma Raihan shi ma yana ta zuba nashi salon, amma kullum lambar a ɓoye. Ita kuma Gimbiya tana zaton duk mutum ɗaya ne ke mata wannan zafafan kalaman, amma a zahiri ta fi fuskantar tashin hankali in bata ga saƙon unknown sender ba. Zaune suke su uku suna hira, amma banda Hamida. Suna tsaka da hira sai ga Hamida ta iso riƙe da ledan awara a hannu tana ciki. Dariya Raihana Fashe da shi ta ce, "Sannu bestie, yau kuma da kwaɗayin awara aka zo? Allah dai ya raba lafiya, ko za mu samu sararin wannan kwaɗayin." Hamida ta ja tsaki sannan, "Gwamma ni ai in fitsara banza ne, in fitsari banza ne, kaza ma ta yi mana." Kan ta idda magana wayar Raihana ta yi ƙara, alamu message ya shigo. Wayar ta fidda daga bag ɗinta, fuskar ta cike da murmushi, domin kuwa ta sannan saƙo ne daga annurinta wanda idanuwanta suke muradin tozali da shi. Saƙonta ta fara karantawa kamar haka. "Assalamu alaikum, ya ma'abociyar kyau da kamala. Ba zan iya rayuwa daidai da minti guda ba tare da ke ba, saboda ke dai ce a cikin zuciyata. Ba na son na rasa ki. Ki so ni kamar yadda nake son ki. Da na rasa ki, rayuwata tana cikin garari. Ina son ki, Raihana, daga mai son ki har abada." Daga lumshe ido ta yi tare da ajiyar zuciya, kallonta suke cike da mamaki saboda ba su taɓa ganin ta a wannan yanayi ba. Hamida ce ta ce, "Ke, lafiyar ki kuwa?" Shiru Raihana ta yi bata amsa ta ba. Fisge wayar Hamida ta yi ta tashi da gudu, sai a sannan Raihana ta buɗe ido ta bi ta a guje tana faɗin, "Please ki bani wayata. Kin dai san baki ɗaya bace ko? Kada ki jaza wa bawan Allah hasara." "Ina ruwanki? Ai ba ke zan jazawa asarar ba." "Ok, na ji, please ki bani wayata mana." "Wallahi in kin ga na baki wayar, to na san dalilin lumshe ido da kika yi ɗazun, sai da na fisge waya kika farga. To karanta ki bani wayata." Saƙon Hamida ta shiga ta karanta, sannan ta jiyo da dubanta zuwa gare ta ta ce, "Raihana, you are in love?" Murmushi ta yi sannan ta sake lumshe ido haɗe da gyaɗa mata kai. "Who is he?" "Don't know. I don't know him yet, amma muna da exchanging word." Murmushi Hamida ta yi sannan ta koma gun su Zi da sauri. Raihana ta bi ta saboda ba ta son Hamida ta faɗa masu Zi, don kuwa za ta sha tsokana. Da isar su gun, Hamida ta ce, "Dot, albishirinku." Gaba ɗaya suka ce, "Goro." Ta ce, "Masha Allah, daman ƙawarku ce ta." Kafin ta idda magana Raihana ta rufe mata baki da ƙarfi da tafin hannunta sannan ta raɗe mata magana a kunne. Murmushi Hamida sannan ta ja bakinta ta yi shiru. Wayar Raihana da ke hannunta ne ya ruri, alaman wani message ne ya shigo. Da sauri Hamida ta buɗe ta karanta sannan ta ɗago ido ta kalli Raihana. "Have your phone." Amsar waya ta yi ta karanta saƙon kamar haka. "Please dear, wai yaushe za mu haɗu ne? Wallahi ina muradin ganin ki matuƙa. Ba na iya barci ko da daidai da minti ɗaya face sai na yi mafarki. Miss you dear, really want to see you. From Tijjani mai ƙaunarki." Ɗago da fuska ta yi tana kallon Hamida da alamun akwai magana take son ta yi. "Maryam, tashi mu tafi tunda yau ba a son hira da mu, amma dai ko menene in ta yi tsami maji." Suna tafiya Raihana ta dawo kusa da Hamida ta ce, "Bestie na, me shawararki?" Ajiyar zuciya Hamida ta yi, "A gaskiya ba zan ɓoye maki ba, na fi son ki da Raihan, amma tunda wannan ya kwanta maki, you should do you invite him home?" Kai, gaskiya bana jin zan iya CX. Mami na ganin shi maganan aure za ta min. Kuma ke baki shirya aure ko ba ko? Me kike nufi? Da fatan dai ba aƙidar ki ta da kike son dawwama a kai ba. A'a, na sassauta ra'ayina, amma just don't want to invite him home for now. Just be careful there. Mazan yanzu sai a slow. Insha Allah dear, I will. Thanks a lot, bestie na. Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bar ki tare da Zubair. Amin. Allah ke ma ya baki miji na gari. Amin, na gode, sai gobe idan mun haɗu. Bayan kwana 2, kai guys, mun kusan kwasan garafa. Kai TJ, da gaskiya kake? Cik ɗin nan ta yarda kenan. Tibo ya ce, "Ebi sarkin zumuɗi, ka bar ya bamu detail mana."
Murmushi TJ ya yi sannan ya ce, "Ta yarda, yanzu zuwa ƙarfe 3 za mu haɗu da ita a Lace Restaurant, don haka ku yi making necessary arrangement kan ta zo." AB ya ce, "Ok, ba damuwa, zan je, ina da aboki gun wanda yake aiki a Suwinta, zan je a matsayinsa zan taya shi aiki, ina so sai mu yi duk abin da za mu yi ba tare da wani ya sani ba." TJ ya ce, "Yauwa, ka gan kenan abin zai zo mana da sauƙi. Ni na tafi samu gurin da za mu huta ba tare da wani ya dame mu ba. Ok, all the best, sai mun ji ka kenan." A ɓangaren Raihana kuwa, yau a daddafe ta tashi sakamakon ciwon mara da ta kwana da shi yau kimanin kwana 3 days kenan tana fama da shi. Shi ya sa ma ta sa a haɗuwarsu da Tijjani a yau CX tana expecting yau ciwon zai mata sauƙi, amma sai labari ta sha bamban saboda yau har faɗuwa gabanta ke yi. Ga wani ciwon kai da ya addabe ta wanda ta shiga tana fitowa da ta goge jikinta da towel ta shafa mai, light makeup ta yi, sannan ta sa jallabiya baƙi, sannan ta yafa veil ɗin shi. Bag ɗinta ta ɗauka banda car keys. Bata buƙatan zuwa da mota, kar ta tafi da ita wani ya zo ya kawo wa mami ƙaran an ga motar wani guri daban ba school ba. Ɗakin mami ta shiga da sallama ta risina ta gaida mami. Amsa gaisuwa mami ta yi sannan ta ce, "Lafiya na ganki haka kamar wacce ba ta da lafiya?" "Mami, wallahi mara ta ke ciwo, shi ne ya haɗa min da ciwon kai, amma da sauƙi." "Tun yaushe kenan?" "Yau kwana 3 kenan." "Shi ne baki faɗa min ba saboda kar na maki faɗa ko? To wallahi ko yanzu ba fasawa zan yi ba, in ma za ki fidda miji ki aure da ya fi maki. In ba haka ba za kuwa ki ta fama da shi, kuma na baki nan zuwa ending of this year. In ba haka ba abbanki zan haɗa ki ya samo wani wanda ya dace ya haɗa ku kawai. Sha sha sha. Allah tashi ki bani ku." Tashi ta yi, jikinta ya mugun sanyi, kuma ta ƙudurci aniyar amincewa da Tijjani ko da kuwa ba ta wani son sa, ko mami za ta koma sake mata fuska. Wato ko mami za ta kuma sake mata fuska kamar da. Da misalin ƙarfe 3 daidai TJ ya iso school, ya zo ya ɗauke ta suka nufi Lace Restaurant, murna kamar ta kai shi. Ita kuwa Raihana banda faɗuwar gaba babu abin da yake, da ganin shi kawai ta ji bai kwanta mata ba, amma ta fi son in sun iso gun suna fara cikin abinci ta faɗa masa don su rabu lafiya ba tare da jin haushin juna ba. Suna zama ba da jimawa ba sai ga AB ya iso gunsu as waiter ya ce, "Me za mu kawo muku?" TJ ya ce, "Gimbiya, me za a kawo maki ne?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Any soft drink is okay by me, amma wallahi a ƙoshe nake." Ido TJ ya kashe ma AB ya ce, "Ka kawo Lacasera kawai, ni ma ba zan ci komai ba, tunda Gimbiya ta ma ba za ta ci komai ba." Lashe leɓe AB ya yi sannan ya je ya taho da gora biyu na Lacasera haɗe da straw, ya ajiye guda a gaban Raihana, ɗayan kuma ya ajiye a gaban TJ. Buɗe mata goran TJ ya yi sannan shi ma ya buɗe tasa ya fara sha. Ita ma ta fara sha, suna ɗan taɓa hira, daga ƙarshe dai ta faɗa masa gaskiya bai mata ba. Bai nuna damuwarsa ba, iyakacin cewa ma ya yi ta tashi ya kai ta gida, ai ba damuwa. Suna shiga motar ko minti 10 bai yi ba bacci ya ɗauke ta. Dariyar mugunta ya fashe da shi ya ce, "Ai in kin san wata ba ki san wata ba, mu za a raina wa wayo?
Wayarsa ya ɗauka ya kira T-Boy da AB. Suna isowa ya ja motar sai wani gidan abokin su suka tafi da ita. Misalin ƙarfe 6 na yamma TJ suka yi parking gaban gidansu su Raihana. Su biyu suka fito da ita daga motar a galabaice, duk rigar ya ɓaci da jini. Shi kuwa TJ ya ƙarasa gun gate ɗin ya yi knocking. Baban Iro ne ya leƙa haɗe da tambayar ko waye. TJ ya ce, "Malam, don Allah ka buɗe, yarinyar gidan muka tsinta a hanya wani hotel nan kusa da ku." Da sauri Baba Iro ya buɗe gate ɗin, yana ganin Raihana ya ce, "Subhanallah, bayan Allah, na gode, amma ya na gani duk riganta ya ɓaci da jini ne?" AB ya ce, "Mu ma ba mu sani ba, amma kamar fyaɗe aka mata." "Subhanallah, fyaɗe kuma? Don Allah ku jira ni na kira Hajiya." Juyawa ya yi da nufin kiran ta Mami. Tibo ya ce, "Malam, don Allah dakata, tafiya za mu yi." "To, mun gode bayan Allah, Allah ya saka da alkhairi." Riƙe ta Baba Iro ya yi, sannan ya ƙwala Mami kira daga inda yake tsaye. Ya kuwa yi sa'a Mami tana falo. Tana falon ƙasa tana kallo. Da sauri ta tashi ta leƙa windo ta ga Baba Iro riƙe da Raihana. Da gudu ta fito daga falon ɗin. Tun kan ta iso gunsu take tambaya, "Baba Iro, ko me ya sami Raihana?" Baba Iro ya ce, "Wallahi Hajiya, wasu samari ne suka kawo ta, wai sun tsince ta ne wai a hanyar wani hotel da ke kusa da su." "Subhanallah, hotel kuma? To me ya haɗa Raihana da hotel kuma? Ita da ta ce min za ta makaranta? Baba Iro, don Allah taimaka min na shiga da ita ciki." Ɗaukar ta suka yi zuwa ɗakin Mami. Baba Iro ya nufi hanyar fita, har ya kai bakin ƙofa kenan ya ce, "Yauwa Hajiya, samarin sun ce suna ganin kamar an mata fyaɗe ne, don Allah a duba ta da kyau." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fyaɗe? Wai me ya kai Raihana hotel ne?" Baba Iro ya ce, "Hajiya, haƙuri zaki yi. Ɗa ne yanzu ka haife shi, amma baka haifi halinsa ba. Amma Hajiya, na san ‘yata ba za ta yi abin da kike tunani ba. Don Allah Hajiya, ki bi ta a hankali, na san da yardan Allah gaskiya za ta yi halinta." "To Baba, insha Allahu zan bi ta a hankali, na gode." Sai da misalin ƙarfe 7:30 Raihana ta farka daga bacci, miƙa ta yi haɗe da hamma, sannan ta juya gefenta. Mami zaune ta yi tagumi, miƙewa ta yi da sauri ta koma a kwanciya sakamakon wani zafin da ta ji a ƙasanta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, please help me." Da sauri Mami ta iso gunta ta dafa kafaɗarta, sannan ta ce, "Raihana, ina ke maki ciwo yanzu?" Marar ta yi mata nuni tana hawaye. Pain reliever Mami ta ɗauko daga first aid box ta miƙa mata. "Amshi wannan ki sha, insha Allah za ki ji jikin da ɗan dama-dama." Ba musu ta karɓa maganin ta sha, sannan ta koma kwantawa ta runtse ido tana mai bar tana ta runtse ido kama da mai barci. "Ina kika tafi tun da safe baki dawo ba sai ɗazun da wasu maza suka dawo da ke?" Gaban ta yi mugun faɗuwa. Tuni ta buɗe ido ta fara in'ina. "Mami, dama." Wani irin tsawa Mami ta daka mata sai da 'yan hanjin cikinta suka kaɗa. "Don't be stupid, za ki faɗa min ko sai na ɓata maki rai?" Jiki na rawa ta kwashe labari kaf ta faɗa wa Mami, hatta irin shawarar da Hamida ta bata inda suka yi da TJ yau. Salati ta yi, "Yanzu Raihana, har kin yi girman fita da saurayi restaurant ba tare da izini na ba? Ina laifin ki kawo shi gida kamar yadda Hamida ta baki shawara?"
Yanzu me riban naki na yin hakan? Hannu ta sa ta goge hawayen da ke kan fuskarta, ta buɗe baki da niyyar magana kenan wayarta ta soma ruri, alama message ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗau wayar ta ko nombar bata duba ba ta fara karanta message kamar haka: Ya masoyiyata, hasken ruhina, ina fatan kina lafiya. Ina mai baki haƙuri da rashin jina kwana biyu. Wallahi ina matuƙar kewarki. Daga masoyanki har abada. Ta ja tsaki, nan take ta fara hawaye. Ta ce cikin rawar murya, Ubangijina baya barci, na san zai saka min. Wa ke da wa? Wai ke da wa kike magana? Mami, shi ne wanda na baki labari ɗazu. To me ya ce maki kike kuka kuma bacin abin da ya faru ya riga da ya faru? Ko sai kin dage da addu'a kuma ki tanadi bayanin da zaki wa mijinki in ya same ki ba budurwa ba. Kuka Raihana ke sosai kamar ranta zai fita. Mamakin mami take, wai maimakon ta rarrashe ta amma ta hore ta da faɗa. Wayarta ne ya soma ruri kuma. Yi ta yi kamar bata ji ba, har ya yi ringing sau uku. A na huɗu mami ta daka mata tsawa. Za ki ɗauka wayar ko sai na ɓata miki rai? Me yasa kika ba da number in ba ki buƙatar kiran? Cikin kuka ta ce, Mami, don Allah ki haƙuri, wallahi ban san haka yake ba, kuma yanzu ba zan iya ɗauka ba ne. Take tausayinta ya ƙara lulluɓe mami, ta ɗan sassauta murya ta ce, Ok, ba ni wayar. Miƙa mata wayar Raihana ta yi. Tana miƙa mata wayar mami ta yi ɗauka kiran ta ta ɗauka kiran ta sashi handsfree. TJ ne ya yi magana daga ɗayan side ɗin ya ce, Hello sexy. Shiru, bata amsa ba. Dariya ya ce, Ya jikinki? Wallahi you got a good body structure, don kin tara abin da mutum zai huta da shi. Sai dai kash, ban samu moran wannan garaɓasar ba. Bana iya harka da mace cikin najasa, kuma na so ki ne saboda ko ba komai zan samu gun hutu, amma kash, yanzu bana iya auren ki saboda kin zama saura, domin abokaina sun riga sun ɗana zumarki ko? Sorry cuties, sai a nemo wani, don dama ba don Allah nake son ki ba. In za ki iya tunawa some month back wurin biki kin ma wani guy rashin mutunci har da ikirarin cewa kin tsani maza, sannan kuma yanayin shigarki a ranar shine ya fara jan hankalinmu zuwa gare ki. Kuma daga ƙarshe kar ma ki wahala kai ƙara, saboda ko kin kai aikin banza kika yi, domin wannan harkan ya zama kamar business ne gunmu. Ko ma kun yi nasara an kama mu, dole a sake mu. Bye. Dif ya kashe wayarsa, nan take ya cire sim ya karya shi. Ebi ya ce, Kai amma guy ka burge ni fa. TJ ya ce, To daman an ce maka ni na yau ne. Dariya suka yi sannan suka sha hannu. Raihana kuwa wanda ya fara magana tun da ya fara magana ta yi sumar zaune, bata iya koda ƙwaƙƙwaran motsi ba. Sanda ya kashe wayar ta saki wani ƙara, nan take ta zube sumammiya. Da gudu mami ta ɗauko ruwan sanyi daga firij ta shafa mata a fuska. Firgit ta miƙe ta fashe da kuka, Mami, Abba ya cuce ni, ai tun da shi da ya haife ni ya iya mun fyaɗe, kowa ma zai iya ya kwana lafiya. Mami, na shiga uku, laifin Abba ya koma kaina, daman an ce abin da ka yi sai an maka. Kai cona na rungumo ta mami ta yi tana shafa bayanta alamar rarrashi, sannan ta ce, Haba mana ‘yarta, ai komai yayi zafi, wato haba mana ‘yata, ai komai yayi zafi maganinsa Allah, kuma a duk lokacin da kike cikin damuwa Ki ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma na sha faɗi miki, wallahi abbanki bai maki fyaɗe ba. Wannan kuma da ya faru, ki ɗauke shi a matsayin ƙaddararki, kin ji my love? Gyaɗa mata kai Raihana ta yi haɗe da murmushi da bai wuce kan leɓe ba, amma a cikin zuciyarta tana kokwanton haka. Ita a nata ganin mami na faɗan haka ne saboda kada ta tsani mahaifinta. Babban magana, shin da gaske ne Abba bai yi wa Raihana fyaɗe ba? Ko dai mami na faɗa ne don ta kwantarwa da Raihana hankali? Mami ta ce, yauwa, ko ke fa ‘yata, maza tashi ki je ki wanka, ko za ki ji daɗin jikinki. Tashi ta yi, mami ta maika mata, ta taimaka mata ta shiga bayi ta gyara jikinta. Kan ta fito, mami ta haɗa mata shayi. Tana fitowa ta miƙa mata shayin ta ce, maza ki shanye saboda na san halinki. Ina fita haka za ki kwanta baki ci komai ba. Turo baki ta yi, goge hawaye da ke zuba daga idonta Raihana ta yi ta ce, mami, ni fa a ƙoshe nake, ba na jin zan iya cin abincin wallahi. Mami ta ce, daurewa za ki yi ki ci abincin ko da kaɗan ne, kuma ina son wannan ya zame maki darasi a rayuwa. Komai ƙanƙantan ɗan adam ya wuce wulaƙanci, kuma ki zama mai tauna magana kafin ki faɗe shi, musamman a cikin jama'a. Zai iya kasancewa wanda kika yi wa magana bai ji zafinta ba, amma wani agun ya ji zafin magana. Abu na ƙarshe kuma da zan faɗa maki shine ki san irin shigar da za ki rinƙa yi in za ki fita unguwa, saboda yanayin jikinki ko mace ta ganki za ta yi sha'awarki, ballatana namiji. Don haka ki kiyaye gaba, Allah kuma zai saka maki wannan cin mutunci da suka maki. Matsowa kusa da ita mami ta yi, ta kwanta da kan Raihana bisa kafaɗarta, sannan ta ce kamar mai raɗe, yanzu dai sai a rage jan aji don ina buƙatar suruki. Allah ya maki albarka. Kare fuskar ta Raihana ta yi da hannu cike da kunya ta ce, mami na, amma yanzu wa zai auri mace irina? Kan na ƙara jin kin faɗi haka. Akwai wanda rayuwar shi ta fi taki muni kuma sun samu mijin aure, ballatana ma ke. Ke dai ki dage da addu'a, ni ma zan taya ki. Na gode mami. Murmushi mami ta yi sannan ta ɗaga ta daga cinyarta ta ce, maza ki shanye shayin ki kwanta, dare ya yi, sai da safe. Bayan kwana 2, Zubair da Raihan ne zaune a harabar gidan Zubair suna hira. Zubair ya ce, kai ni fa na kusan zama baba fa. Raihan ya ce, ban gane ba, kana nufin Hamida na ɗauke da juna biyu kenan? Eh mana, da zan tsaya jiran ka ne, wai kai har yanzu baka samu mata ba ne? Wallahi kai dai bari kawai. Ƙawar Hamida ce, har yanzu na kasa cire ta a zuciyata. Gashi ta mun kashedi wai na daina zuwa gunta. Amma ka san me? A'a, sai ka faɗa. Rayyan ya ce, kullum fa sai na mata text amma na ɓoye namba ta. Zubair ya ja tsaki ya ce, amma an yi wahalalle. Me amfanin ɓoye nambar ka? To yanzu ta ya za a yi ta gane kai ke aika mata da saƙo har ya kai ta ga mai da martani? Rayyan ya ce, wallahi Zubair, na rasa mafita ne kuma ba na son ta sake min wulaƙancin da ta min a baya. Please, ko za ka yi wa Hamida magana, maybe she can be of help. Zubair ya ce, babu abin da matata za ta iya yi akan wannan maganan. Ai ni ma ba kai ka taya ni neman ta ba. Rayyan ya ce, Zubair, Ka san bani da kamar ka, don Allah ka taimaka min, wallahi is affecting me. Zubair ya ce, "Okay, I will think about it." Shin wai Zubair na iya shawo kan Raihana? Ku biyo mu a kashi na biyar na wannan littafin mai suna Na Tsani Maza. Wannan Aisha Isa ta rubuta wannan, ni Waliyullah Muhammad Abdullah ne ke karanta muku. Before I hang up. Masu sauraro, ku sani, life is too short to start your day with broken pieces from yesterday. It will definitely destroy your good today and ruin your great tomorrow. Move forward with a fresh start and say, "Alhamdulillah." Allah mun gode maka ala kulli. Ku biyo mu a kashi na gaba mu ji yadda za ta kaya.